Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da warhaka. Barkamu da dawowa ci gaban karatunmu na ainihin al-lugha al-arabiyya, wato yaren Larabci. Idan ba a manta ba, mun fara jero ainihin wato kalmomi, ko in ce af'al, wato fi'ilai, kuma sannan mu sanya su a cikin jumla. To idan ba a manta ba, yau ma za mu ci gaba. Yau kuma kalmomin mu ga su kamar haka. Kalma ta farko ita ce jalasa, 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 ya zauna, ya zauna. Kalmar mu ta biyu ita ce akala, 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 wato ya ci. Kalmar mu ta uku ita ce shariba, shariba, wato ya sha. Wannan kalmomi a ƙoƙarin haddace su, sannan kuma yanzu za mu kawo su a cikin jumlace, a cikin jumla, mu ga yadda za su kasance. Kalma ta farko da muka ce jalasa, sai aka ce jalasal waladu alal kursi, jalasal waladu alal kursi, yaron ya zauna akan kujera. Jalasal waladu alal kursi, yaron ya zauna akan kujera. Sai misali na biyu shine kalmar mu ta akala, sai muka ce akalal waladu tufaha, akalal waladu at-tufahata, yaron ya ci tuffa, shine wanda muke cewa apple ko, saboda ba mu da sunan shi da Hausa. Yaron ya ci tuffa. Sai misali na gaba shine kalmar shariba, sai muka ce sharibar rajulu ma'an, sharibar rajulu ma'an, mutumin ya sha ruwa, mutumin ya sha ruwa. Kamar yadda aka saba, in an fahimci darasin sai a kawo mana misalai irin wa'annan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai magana Muhammad Idris Kumbashi.
Ga masu buƙatar shiga wannan makaranta tamu mai albarka, akwai online classes da wannan makaranta tamu take gudanarwa, ɓangaren Islamiyya kenan, wanda kuma take karantar da wa'annan darussa ga su kamar haka, wato darussan hadith, fiqhu da kuma ainihin wato tauhidi. Don haka wannan makaranta ta shirya tsaf domin karantar da ainihin mabukata wa'annan darussa ɗin, kana gidanka a zaune ta hanyar wayarka. Wato muna karatu ta hanyar wa'annan ɓangarori, ko WhatsApp ko kuma ainihin wato Telegram. Don haka idan kana buƙatar shiga wannan makaranta domin ka ji cikakken bayani, to ka tuntuɓe mu ta ainihin wato wannan lamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.